Kafin mu shiga karatu a taƙaice, wannan littafi da za mu karanta, wane ne rubuta wannan littafi? Wanda ya rubuta wannan littafin, kamar da na faɗa, shine Imamu Abu Dawud. Shine sunan da ya shahara da shi, Abu Dawud. Amma cikakken sunan shi shine Sulaiman bin al-Ash'ath bin Ishaq bin Bashir bin Shaddad bin Amr bin Imran al-Azdi al-Sijistani. Wannan shine cikakken sunan shi. Sunan shi a inkiyan ko kuma alkunyan shi Abu Dawud. Sunan shi Sulaiman dan Ash'ath, sannan kuma dan Ishaq, dan Bashir, dan Shaddad, dan Amr, dan Imran. Shi wannan Imran da kusan shine a ƙarshen jerin kakannin shi da malamai suka kawo na tarihi, yana cikin waɗanda suka yi yaƙi da Imamu Ali lokacin da aka samu wannan fitinan mawqi'a tsakanin ɓangaren Imamu Ali da Imam Muawiya, Allah ƙara musu yarda gaba ɗayansu. To shi wannan Imran kakan Abu Dawud yana cikin ɓangaren sojojin Sayyidina Aliyu, kuma ya ma samu shahada ne a wannan wurin. Sannan za ka ji sunan shi an ce Al-Azdi. Al-Azdi ɗin nan sunan wata ƙabila ce a Yaman, ƙabilan Azd. To wanda yake jinginuwa ko alakantuwa zuwa ga wannan ƙabilan ana kiran shi da Al-Azdi. Sannan kuma a Sijistani, wannan Sijistan suna ne na yanki, ba suna ba ne na ƙasa yadda wasu suke tsammani. Akwai ko ka ce Sijistan bilkasra, ko ka ce Sajistan, ko ka ce Sastan ko Sakastan. Ina fata an gane, duk abu ɗaya ne. To wannan yanki yanzu yana ina? Suna ce mishi Ardusas da Larabci, suna kiran shi ainihin Ardusas. Tura suna cewa the land of Saka, haka suke kiran wannan yankin. To wannan yankin yana cikin ƙasashe ne guda uku. Yana kudu maso yamman ƙasan Iran a yanzu, da kuma kudu maso gabar na Afghanistan da Pakistan. Wannan yankin shi ake kira da wannan suna Sijistan ko Sastan ko Sakastan, duk abu guda ɗaya ne. Wanda asalin ƙabilun da ke wurin asalin su mutanen ƙasan Iran ne. To Imamu Abu Dawud a nan aka haife shi, amma shi Balarabe ne. Wannan ke raddi ga masu cewa malaman kutubu sitta gaba ɗaya ba Balarabe. Ba gaskiya ba ne ba. Malaman kutubu sitta nan guda shida, uku Laraba ne, uku ba Larabawa ba. Shine zance mafi inganci. Imamul Bukhari da Imam Annasa'i, karka ce Annisa'i, Annasa'i ne bil fataha. In ka ce Nisa'i, malaman hadisi za su ma dariya. Imamun Nasa'i da Imamu Tirmidhi, waɗannan guda ukun ba Laraba ba ne ba. Amma Imam Muslim da Abu Dawud da Ibnu Majah dukansu Larabawa ne. To Abu Dawud, masu ce masa ba Balarabe ba saboda a sunan shi akwai Sijistan, suna ganin wani yanki ne wanda ba na Larabawa ba. To abin da ya faru shine wannan yankin an shigar da musulunci yankin a shekara ta 23 bayan hijira, lokacin mulkin Umar bin Khattab, Allah kara masa yarda, ƙarƙashin jagorancin Asim bin Amr at-Tamimi. Ina fata an gane, shi ya jagoranci sojojin da suka shigar da musulunci wannan yankin. To shi kakannin shi sun je wannan yankin da'awa, suka zauna ainihin suka tabbata a can, ya zama shi a can aka haife shi. Kaga wannan abun ba zai sa a ce masa shi ba Balarabe ba ne ba. Wannan dai abu da ke alaka da ainihin sunan shi kenan. An haifi Imamu Abu Dawud a shekara ta 202, 202 bayan hijira kenan, wanda ya dace da shekara ta 817 a kalandan Gregorian calendar, 817, wanda ya dace da 202 a hijira na ainihin kalandar musulunci, wanda ya rayu tsawon shekaru 73 a duniya. Ya rasu hijira tana da shekara 375, wanda ya dace da 888, 88 guda uku, shine shekara ta 888. Ina fata an gane. To Imamu Abu Dawud yanzu in ka lissafa a cikin 2014, sorry, 2024 yanzu ko Idan ka ebe 8 guda uku, nawa zai rage? Ciyama. A cikin 2024, 2024, sai ka ebe mana 888, saura nawa?
1136.
To rasu yawa, to rasuwansa 1136. Wannan shine shekaru rasuwan Imamu Abu Dawud, Allah masa rahama. Ya rasu kuma a cikin watan Shawwal, ran 16 ga wata, bayan sallan azumi da kwana 16 kenan ko. To wannan a taƙaice kenan. Sannan wani abu kaɗan game da Abu Dawud, ya yi karatu wurin malamai da yawa. Abin da zai baka mamaki, tun daga yankin nasu ya shahara, ya zama kusan an fara jin labarin shi a fagen ilimi. Yana ɗan shekara 18 ya zama ya tumbatsa a ilimi, shekara 18. Daga nan ya bar wannan yankin ya koma capital ɗin daular Musa, hijira tana da shekara 220. Shi da kan shi ba da labari. To kaga a cikin 220 sai ka ebe 202, saura nawa? Saura 18. To ya shiga Bagdad yana ɗan shekara 18. Ya zauna ya karatu wurin malamai da yawa. Daga ciki wanda ya fi shahara cikin malamansa a Bagdad akwai Imamu Ahmad dan Hanbal. Yana cikin manyan malaman Abu Dawud, wanda ya lizince shi fiye da kowane malami. Daga nan akwai babban aboki kuma aminin Ahmad ibn Hanbal, shine Yahya ibn Ma'in. Daga nan akwai Ali ibn al-Madini, daga cikin manyan malaman Imam Bukhari, wanda Bukhari yake cewa ban rena kaina a gaban kowa ba a duniya a ilimin hadisi sai da na zauna a gaban Aliyu dan Madini. Abinda Bukhari ya faɗa kenan. To Aliyu dan Madini yana cikin malaman Abu Dawud. Sannan akwai Qutayba ibn Sa'id, akwai kuma Yahaya bin Sa'id al-Qattan. Duk wannan suna cikin manyan-manyan malaman Abu Dawud. Sannan daga cikin malamansa akwai Imam Bukhari kanshi, ana lissafa shi daga cikin malaman Imam Abu Dawud. Sannan Imam Abu Dawud shi ma na da manyan ɗalibai. Daga cikin manyan ɗaliban shi kuma akwai Imamu Tirmidhi, ina fata an gane, akwai Imamun Nasa'i, suna cikin manyan ɗaliban Abu Dawud. To wani abu da zai baka mamaki game da waɗannan malaman na kutubu sitta guda shida, da Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah, duk sun rayu na cikin alƙarnu thalith, ƙarni na uku a ainihin kalandar musulunci, wanda ake cewa wannan ƙarnin al'asur zahabi, e zamani na zinari, saboda duk kutubu sitta a lokacin aka rubuta su duka, kuma dukkansu in banda Bukhari a wannan ƙarnin aka haife su. Ana cewa ƙarni guda uku alƙurunil mufaddala, saboda Annabi ya faɗa alaihi salatu wassalam, ya ce khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mafi alkhairin zamani shine zamanin da na rayu a ciki, sannan da wanda ya bi shi da wanda ya bi shi. To wannan zamani na ukun a ciki Bukhari ya rayu. An haifi Bukhari a ƙarshen ƙarni na biyu, dan an haife shi hijira na da shekara 194, shekara 6 kafin ƙarnin ya ƙare. Ina fata an gane. In banda Bukhari duk saura an haife su na cikin ƙarni na uku. Bukhari ya rasu hijira tana da shekara 250 da ainihin shida. Imam Bukhari ya rasu, kaga a cikin ƙarni na nawa? Sannan Imam Abu Dawud mun faɗa ya rasu hijira na da shekara 275. Haka Imam Ibn Majah shekara ɗaya suka rasu da Abu Dawud. Imam Muslim shine ya rasu hijira tana da shekara 254. Sannan sai Imam a Tirmidhi, shi kuma hijira tana da shekara 279. Sai Ibn Majah shine dan tsallake, hijira tana da shekara 303. Ina fata an gane, ya ƙara shekara 3 ainihin a cikin ƙarni na huɗu kenan. An fahimci wannan abin da kyau. To wannan ƙarnin kusan dukkanin dawawin a tadawin na kutubu sunna a wannan lokacin aka yi. A wannan ƙarni aka rubuta Bukhari da Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. An fahimci wannan abin da kyau. Wannan ƙarni ne mai tsada ƙwarai da gaske. Kusan duk wani babban malami da zaka ji na hadisi a lokacin ya rayu. Allah musu rahama.
To Imamu Abu Dawud ya yi rubuce-rubuce da yawa, amma mafi shaharan abin da ya rubuta shine wannan littafin Abu Dawud, wanda za mu fara shi insha Allahu. Wannan littafin da ya rubuta, da ya gama rubuta shi, sai da ya gabatar da shi a wurin Ahmad ibn Hanbal, ya duba, ya duba, ya sa albarka kafin ya ainihin fara karantar da mutane. To wani abu da zai baka mamaki game da shi Abu Dawud, malaman da suka rubuta tarihin shi sun ce wato mutum ne da yake da alwara'u. Alwara'u shine gudun duniya. Ina fata an gane. Wani ya ce min, "Malam, ku daina magana kan gudun duniyan nan, saboda su waɗancan duniyan na bin su ne suna gudu, mu yanzu duniyan ne ke gudun mu." Ya ce Allah sauwaƙe. Imamu Abu Dawud yana cikin malaman da aka musu shaidan da baya tsoron faɗan gaskiya a gaban kowaye, kuma ko ta kan wata biyu. Bari ba ku misali guda biyu. Wata rana Abu Dawud, kamar da babban ɗalibin shi ya faɗa kuma babban khadimin shi, ya ce mun yi sallar magariba mun koma gida da Abu Dawud da malamin mu, sai ga khalifa na musulunci ya zo na kwankwasa ƙofa. A lokaci da ya zo yana kwankwasa ƙofa, sai na leko na ce, "Waye ne?" Ya ce khalifa ne, kama ce ma shugaban ƙasa ne gaba ɗaya zo shi. Ce khalifa? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya koma gaya Abu Dawud, ce akramakallah, ga fa khalifa a waje. Ce khalifa? Ya ce eh. Ya ce buɗe masa ya shigo. Da khalifa ya zo shi, Abu Dawud ya ce, "Me ya kawo khalifa a daidai wannan lokaci?" Ya ce ababe guda uku, abu uku suka kawo ni. Ya ce kawo su in ji. Ya ce na farko, ina so ka bar garin Bagdad, garin Bagadaza kenan da Hausa ko? Ya ce ka bar garin Bagdad ka koma garin Basra. Ya ce saboda an samu ainihin mihnatur zanj, haka suke kiran shi da Larabci, wani fitina ne aka yi, yaƙe-yaƙe shekara 14 zuwa 15, abun bai tsaya ba. Aka samu wani ɗan ta'adda sunan shi Ali ibn Husayn, yana so kifar da daular Abbasiyya wanda capital ɗinta kuma yana Baghdad. Ya ce sai ya kifar da gwamnati, kuma gwamnatin lokacin ba gwamnati na irin na yanzu kama a ce Najeriya ba, a gwamnati ce ƙasashe da yawa. Kun fahimci wannan abin da kyau? Za ka samu misali shugaban ƙasan da ke Baghdad, Baghdad na ƙarƙashin shi da Iraki gaba ɗaya, a ce da Saudiya gaba ɗaya, da Misra, da Jordan, da Palestine, da Syria, da wane ne, da iyo nan su Morocco, ina fata an gane, da duk inda musulman duniya suke, su Pakistan, su Afghanistan, duka da wannan yankin tan tan ɗin nan, Afghanistan, Uzbekistan, Tajikistan, duk wannan tan tan da duk ƙasashen musulmai na a lokacin. To ka ce za ka kifar da wannan gwamnatin, aka ebo masifa yi. To sai da aka yi shekara 15 ana yaƙi. To sai ya zama shi a Basra sojojin shi suke, ya zama an watse a garin kamar da aka yi Obama a shekarun baya. Allah ya kiyaye. Garin Bama nan na jihar Borno misali. To sai shi khalifan ya ce Abu Dawud ya bar Bagdad ya koma can. Kun san saboda me? Ya ce in ka koma can za a yi ta hijira ana koma garin, saboda falalan sha ilimi. Wannan kuma har a Najeriya abun ya faru. Allah ji ka Ahmadu Bello Sardauna, a lokacin da Malam Mahmud Gumi yake Kano yana karantar a SAS, ke sa kun ga Dr. Ahmad Gumi ɗin nan a Kano aka haife shi. An gane ko? A lokacin malam malami ne a Kano yana karantar da a School for Arabic Studies. To sai Sardauna ya ce malam ya bar Kano ya koma Kaduna. Ya ce da sabon gari ne muka kafa, in ka dawo garin musulunci zai yadu. Ina fata an gane. To abun yana da asali a tarihi. To sai Abu Dawud ya ce to na ji, me na biyu? Sai ya ce abu na biyu shine ‘ya'yana, shi ‘ya'yan khalifa ɗin kenan, ka ainihin karantar da su hadisi. Sai ce to kawo na uku. Sai ya ce na uku kuma shine ka ware musu majalisinsu daban. Fa inna abana'il muluki la yajlisuna ma al'am hadha fala sabila lahu. Yace kaga na uku nan abu ne da ya ce domin da ɗan mai kuɗi da ɗan mai mulki da ɗan talaka fil ilmi sawa, ya ce duk ɗaya suke. Khalifa ya buga ya ce sam, ce wannan ba zai yiwu ba. Haka kuma ya haƙura, ya bar nan ya koma Basra ya ci gaba da karantar da mutane.
To abu na biyu game da Abu Dawud, akwai ɗan shi Abdullahi. A wurin karatu sai ya gaya mutane, sai ya ce ibni Abdullahi, ɗana Abdullahi nan kun san shi? A ce an san shi. Ce kazzab, maƙaryaci ne. La yu'khadhu minhu alhadis, kar ku karɓi hadisi a wurin shi, saboda ba wa sunna annabi kariya. Kare je na gaya mutane kala haddasana, ce ba ni na gaya mishi ba, maƙaryaci ne. Kun fahimci wannan abin da kyau? Saboda yadda Abu Dawud yake bayyana gaskiya, ya ce kun ga ɗana ɗin nan, kar ku karɓi hadisi a wurin shi. Amma akwai ɗan shi Abubakar bin Abi Dawud, yana cikin malaman hadisi, shi kuma ana ruwaya a wurin shi. Wannan kenan. To Imamu Abu Dawud, wanda a cikin littafin nan abu na ƙarshe da zan faɗa shine ya kasa littafin kamar kashi uku dangane da ƙa'idojin hadisin da ke ciki. Shi da kanshi yake cewa duk hadisin da ke sahihi ne na yi bayanin shi. Sai ce duk hadisin da yake da rauni, rauni mai tsanani, zan bayyana. Sai ce wa malam azkuru fihi shay'an fa huwa salihun. Ku riƙe wannan abin da kyau. Ya ce hadisai a cikin littafin nan ya kasa su kashi uku. Ya ce hadisin da ke ingantacce zai yi bayani, hadisin da yake mai rauni wahanan shadidan, ya ce bayyantuhu, na bayyana shi. Ya ce hadisin da ban ce komai ba ne shiru, fa huwa salihun, hadisi ne salihi. Me ma'ana wannan magana? To shine ba malaman hadisi aiki. Wasu malamai suka ce ma'anan wannan shine hadisi ne hasan. Wasu malamai suka ce hadisi ne mai rauni, amma raunin shi ma mai ainihin ɗan rauni-rauni, ba rauni mai tsanani ba. Shi ne ra'ayin Imamul Albani, Allah mishi rahama. Wasu malamai suka ce a'a, tunda ya ce fahuwa salihun, yana na matsayin shi na salihun. To menene salihun? Idan ka duba Alfiya ta Imamu Suyuti, ya kawo a baiti na 109, ya ce walil qabul yutliquna jayyida was saliha thabita wal mujawwada fa hadhihi bayna sahihi wal hasan. Ya ce malaman hadisi in suna so su ce hadisi maqbul ne, ko a jarraba akwai maqbul ai ko shine pass, ina fata an gane, ba yabo ba fallasa kenan, shine maqbul da larabci. To sai su ce da hadisin salihi, ko su ce thabit, ko su ce mujawwad, ina fata an gane. Sai suka ce to shi ma wannan shirun Abu Dawud din yana cikin irin waɗannan kashe-kashen hadisan, kamar da Imamu Suyuti ya kawo a cikin Alfiya. Allah sa mu dace. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da ya shafi Imamu Abu Dawud game da abin da ke cikin littafin, kuma wannan karatu zai ta fito da shi insha Allah.